Da muke, girman kai ne ya hana shugabannin ƙungiyar Izala karɓan gaskiya. Girman kai ne. Don in ba girman kai ba, babu yanda za a yi malaman Ahlus Sunna ƴan uwanku su ce ba sa tare ku akan wannan abun bid'a ne. Ɗalibanku na ilimi su ce ba sa tare ku akan wannan abun bid'a ne, sannan su kawo muku hujjoji a Qur'ani da hadisi, sannan ku zauna don ku kare kanku, ku yi zaman awa 1 da wani abu. Duk zaman da suka yi har suka gama, babu wani hujja wanda suka kawo wanda zai nuna wannan abun ba bid'a ba ne. Sannan kuma ku yi insisting dole he kun yi, bayan kun kasa kare kanku. Dan duk zaman da suka yi, za ku ga kawai habaice habaice suka ta yi akan Sheikh Sani Yahaya Jingir. Yanda ka zama akan Sheikh Sani Yahaya Jingir suka yi wannan zaman. Ya Kabiru Gombe ya fito ya rantse da Allah akan zargin da Dan Bello yayi na 'yan siyasa ne suka ɗauki nauyin abun ko suka sa su, yace ba su da masaniya kai, da suna da masaniya da ba za su yi ba. Mun yadda da wannan abun, amma babban abun da ake tuhuman ku akai shine wannan abun da za ku yi bid'a ne. Wannan shine ake tuhuman ku akai. Amma kun zo kuna da mayar, ina ruwan mu da abun da yake tsakanin ku da Sheikh Sani Yahaya Jingir? Ku kare kanku, wannan abun bid'a ne ko ba bid'a ba, shine abun da za ku zo kare kanku akai. Amma saboda tsabar girman kai, suna ga ba za su iya karɓan gaskiya daga wajen waɗanda su suke sama da su ba, saboda kuna da sama da su a shugabanci da karatu da ilimi da sauransu. Girman kai kuma shi halakar da shedan. Ya Iblis, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadai? Allah ya ce, "Satan, what prevent you to prostrate before Adam whom I have created with my both hand? Astakbarta am kunta min al-alin? Are you too big? Are you feeling too big to prostrate before Adam? Qala ana khairun minhu." Shedan ya ce, "I'm better than him, na fi shi. Khalaqtani min nar, ka halicce da wuta, wa khalaqtahu min tin, sannan kai halicce shi da laka." Kun gani ko? Ana khairun minhu, ni na fi shi. To su wayannan malamai za gani kawai suke sun fi tun malamin da suke gaya musu Allah ya ce, Annabi ya saura, ba su karɓan gaskiya daga wurin su ba. Kuma wannan shi halakar da shedan. Allah ya ce, "Fakhruj minha." Allah expel him from paradise. Fa innaka rajim wa inna alayka la'anati ila yawmiddin. Saboda haka bari in ga muku wata magana. Da kunne na na ji Sheikh Kabiru Gombe ya fassara aya a cikin Suratul Maida, "Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan", aya ta 3 a cikin Suratul Maida. Sheikh Kabiru yana wazi akan Maulidi, ya karanta wannan ayan, al yawma, a yau, ranar da aka saukar da ayan kenan. Kamar yadda Suratul Yunus Allah ya ce, "Fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka ayatan wa inna kaseeran min nasi an ayatina laghafilun." Allah ya ce, "Fal yawma nunajjika", a yau za mu tseratar da gangan jikin Fir'auna. Dai fal yawma, a ranar da Fir'auna ya mutu kenan. So na Allah ya ce al yawma, a yau, daɗi ranar da aka saukar da ayan. Wayansu malamai sun ce ita ne aya ta ƙarshe a Qur'ani. Al yawma, a yau, al yawma akmaltu lakum dinakum. Allah ya ce a yau na cika muku addinin ku, babu wani abun da ya saura. Sheikh Kabiru Gombe ya fassara ayan nan akan Maulidi, ya kawo maganganun Imamu na Malik, ya ce Imamu na Malik ya ce duk abun da bai zama addini ba kafin a saukar da ayan nan, yau da aka saukar da ayan nan ba zai ƙara zama addini ba har alkiyama ta tashi. He Kabiru Gombe ya tambaya ce kafin a saukar da ayan nan ana maulidi? Ya ga ce mar ba a yi. Ya ce saboda haka maulidi ba zai zama addini ba har duniya ta tashi. Kabiru Gombe ne fa wannan fassarar, kuma ya kawo wannan magana ta Imamu na Malik. To yanzu Kabiru Gombe, muna mayar da magana zuwa gare ka. Kafin a saukar da wannan aya ta Suratul Ma'ida, an taɓa yin wani abu makamancin wannan abun da za ku yi na Qur'ani Festival ko Qur'ani Convention? An taɓa yi? Amsa shine capital, ba a taɓa yi ba. So dan me ku za ku yi? Saboda haka kuma wannan ba zai taɓa zama addini ba har abada. Duk hujjojin da kuke kawowa wanda yake nuna maulidi bid'a ne ya tabbata akan wannan abun da za ku yi. Ko kuna nufin in wayansu suka yi abu ya zama bid'a, ku in kuka yi ya zama bid'a ba, saboda kawai kuna ikirarin ku ne malaman sunna? Wannan adalci ne ko rashin adalci? Sannan wannan abun kunya ne. Bari in gaya muku wata magana kuma, wannan abun ya yi affecting Izala ko ba yanzu ba. A ce ƙungiyar da aka mata laƙabi da Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, aikin ku ba shine fa kawar da bid'a, ku tsayar da sunna. Ai mutane ba jahilai ba ne, ko an ga ku kaɗai ne ku kai karatu? Su ƴan ɗariƙan da sauran ba sa karatu ne? Yanzu gobe Sheikh Kabiru Gombe ya isa ya buɗe baki ya ce maulidi bid'a ne? Sheikh Kabiru Gombe ya fi kowa suka maulidi. Saboda haka baka isa gobe kuma ka zo ka ce za ka kawo wani hadisi ko wani aka ce maulidi bid'a ba ne. Wallahi tallahi baka isa ba. Dai maulidi ba su saurare ka ba, saboda kai ma kayi bid'an. Wannan Qur'ani ko bai da wani bambanci da maulidi. To me bambanci da maulidi? Ai maulidi kuna ga ana maulidi na gari gari, mutane su baro garurukan su wurare daban, a zo a taru a wani gari. Maulidi me ake? Ba Qur'ani ake karanta maulidi ba, ya karanta sira, tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da hadisai da sauransu. So wayannan din mutane su taso daga wani gari gari su zo su taru a Abuja, wannan mene in ba bid'a ba? Sannan the most painful part of it, da ake hira da Jalo Jalingo ya ce wai in ban manta wai a Indonesia, wai kaji fa Mele Kyari wani ɗan siyasa ne fa yaje Indonesia ya ga ana yi, yace shi ba zai a Najeriya. Ku a matsayin ku na malamin sunna, he ku ce mar wannan abun da zaka yi bidiya ne. Ku ne malamai ai, shi ɗan siyasa ne. Amma kawai ku zama yan abiyar rima shakira ya ce ya gani a Indonesia yi, saboda ku ma ku wa Indonesia. A Saudiya ba a yin bidiya, ba yin bidiya a Saudiya. Duk abun da ka gane a Saudiya ka isa ka zo ka yi a Najeriya. Yanzu a Saudiya har a cikin ɗakin Ka'aba, yanzu ka je ka duba raka sallan asham a Saudi Arabia raka 23 ake. Duk duniya ga min da ake sallan asham raka 23, amma a ɗakin Ka'aba raka 23 ake. Malamai sun ce wannan raka 23 Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yi ba, bai taɓa yi ba. Amma sun ce ba laifi bane a yi haka. Amma duk malamai suka ce wanda ya sallan asham raka'a 10 he ya fi samun lada ka wanda ya yi raka 23, saboda raka'a 10 shine wanda Annabi Muhammad sallallahu shine sunna, ba wancan raka'a 23 ba. A ɗakin Ka'aba kuma ake. Saboda haka addini ba ruwan shi da an ga abun kunya ne. Wallahi ni kunya kama ni ji wai Sheikh Jalo Jalingo wai na cewa wai ai Kyari ya je ya ga ana a Indonesia, shine yace shi ma yana so ya a Najeriya. Amma dukan ku ba za ku iya ce mar wannan abun da ya gani a Indonesia biɗa bane, ba za ku iya gaya mar ba. Saboda kawai kun duk abun da yan siyasa suka za su za ku yi a cikin wannan addini. Wallahi wannan abun da za ku yi, ko ba jima ko ba daɗe, ko kuna raye ko ba raye, kun gadar da wani mummunan abu a ƙungiyar Izala. Kun zo kun sa ba wai ku ba, duk wani malamin ƙungiyar Izala bayi da wani bakin da zai soki maulidi nan gaba. Ai kuna jin abun da su Sheikh Junaidu suke faɗa a kamera haka. Suka ce babu yanda za a ɗau shekara da shekaru, wajen shekara 30, kuna faɗa da mutane, kuna kafurta mutane akan maulidi biɗa ne. Sannan ku yanzu ku zo da wani abu za ku yi, sannan ku ce naku ba biɗa bane, wancan ne biɗa. Wannan shine magana na gaskiya. Saboda haka kun gadar da wani mummunan abu a cikin wannan ƙungiya. Amma hakan wai 'yan su ɗalibai ilimi da su malamai suna kare ƙungiyar Izala. Har wani bayani yana cewa ya kamata a yi wa malaman nan uzuri saboda irin abubuwan alkhairi da Sheikh Bala, wani abubuwan alkhairi Sheikh Bala Lau a abubuwan alkhairin da ya ce ya gina hotel Abuja, da ya gina hotel Abuja, su ya gina ba su yi suka gina ba, su ya gina ba, su suka gina, maybe da irin ku da kuke tare da su. Yanzu wani ɗan Izala ya isa ya je Abuja ya ce zai je hotel ɗin da Izala ta gina, ya ce zai kwana ko wani abu, ta ina ma zai fara? Headquarters yana Abuja. Su suka zaɓi su gina headquarters su na Abuja kamar yadda sauran headquarters 'yan siyasa yake Abuja. Su suka san dalilin da suka gina headquarters su Abuja. To saboda haka dole su yi inda in sun ja suna sauka, kar suna kwana hotel. Da haka wannan abu sun yi ne dan kansu. Hotel ɗin da Izala ta gina Abuja bai ƙari suna koyar suna da komai. Wace ku je Abuja ku zauna? Dole ne kun zauna Abuja. Allah.